Malam, muna cikin gona noma da babana, amma baya bani komai a cikin kayan gonan. A to me yake so ya baka bayan wanda ya baka a baya? Kuma noman ba da kai ake ci ba, bayan an ci da kai sai an baka wani abu. Kai wa babanka noma na neman albarka. Abin da za a ce kawai ya zama kai baka yin komai shine matsala, amma ka fara zuwa gonar babanka, in an gama noma sai ka tafi taka. In kuma iya ta baban naka ne ma je kai ta baban naka, sannan ka je ka kama wata sana'a kuma ranar da ba noma, tunda ba kullum ake noman ba, sai ka je kai naka. Yi wa babanka hidima yana cin abin da yake sa Allah ya maka albarka ya kuma baka ƙofofin alheri. Kakka damu da babanka baya baka albashi ko baya baka kuɗi, kai masa saboda Allah, kai ma Allah zai kawo wanda zai maka a gaba. Yi wa iyaye hidima abu ne da yake bin mutum, kamata dinu tudanu. Wani yaro ya tara kuɗinsa, sai babansa ya zo ya kwashe ya kashe. Sai zo ya kawo ƙararsa wajen Annabi alaihi salatu wassalam, babana ya karɓe min kuɗi ya kashe. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce anta wa maluka li abika, da kai da kuɗin duka mallakin babanka ne. Inna ma abin nan ya kullu insanu min kasabihi wa ibnuhu min kasbihi. Ko akwai zakka akan gold ɗin da nake amfani da shi in ya kai shekara a gurina? In dai gold ya kai wannan ma'aunin da aka faɗa na giram ko 18, 85 ne, giram 85, in ya kai wannan adadin to za ka dinga yi masa zakka duk shekara. Don wasu kan ce wai gwal idan na kwalliya ne ba a yi masa zakka. Wannan ra'ayin wasu malamai ne, amma akwai wani hadisi da ba don wannan hadisin ba da sai a ɗauki ra'ayin waɗannan malaman. Hadisin kwa shine, hadisi ya inganta, manzon Allah alaihi salatu wassalam ya ga wata mata da awarwaran gwal a hannunta, sai ya ce kina son Allah yi miki awarwaran wuta ranar alkiyama? Ta ce a'a. Ya ce to ki fidda zakka, ki fidda zakka. Don wasu na cewa sai gwal ɗin siyarwa banda na kwalliya. To ina na siyarwa yake? Ai na siyarwa ba shine da aka siya muku ke kwalliya ba. Shi da aka sai ka ga mutum sai ya ce a to tunda ba awa gwal zakka, bari ya je ya siyo gwal na miliyan 100 ya ba matansa su dinga sawa a wuya suna kwalliya. Kaga ya ɓoye miliyan 100 a wuya da hannu da kunnen matarsa. Sai ce ai ba zakka. Miliyan 100 ne a kunnen matarsa da wuyanta da awarwaranta da sarƙarta, amma sai ce wai ba zakka, ai gwal na ai kwalliya take da shi. Ranar kuma aka shiga yanayi sai a ce kai kawo a sai da wannan abu. Kaga wata hanya ce ta dabara ajiyar kuɗi, a aje miliyoyi. In an magana ce ai ba na siyarwa ba ne, to na me? In an matsu ba siyarwa ake ba. Wallazina yakanizuna az-zahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillah fabashshirhum bi azabin alim. Ina magana kasuwanci yake a nan? Wallazina yakanizuna az-zahaba, wanda suka taskace gwal, ba wanda suke sai da gwal ba, ba allazina yutajiruna biz-zahab wal fidda, yaknizun, wanda suka aje gwal. So da haka ni na fi gamsuwa da wannan ra'ayin na in mace tana da gwal ya kai wannan adadin ta dinga fitar da zakka. Amma ban hana aiki da wancan fatawar ba da ta ce in gwal na kwalliya ne ba za a yi masa zakka ba sai in na kasuwanci ne. Sai ka je ka ji tsoron Allah, shin gwal ɗinka ka za ka sai da shi in wani abu ya taso na kasuwanci ne? Ka aje shi ne don ajiyar kuɗi? Ka aje shi ne don wani abu ya taso a siyar? Ka aje shi ne don yayi tsada? Ko ka aje shi da niyyar ajiyar kuɗi? Dan mata haka suke su ce ai to in kin samu kuɗi sai ki ƙara girmansa. Akwai wacce za ga gwal ɗinta da bai fi giram 2 ba, amma ta samu kuɗi sai ta ƙara a kai koma giram 6, ta ƙara a kai koma giram 10, ta ƙara a kai koma kaza. To wannan me ba shi da kasuwancin ba? Kuma tana yi tana tambayar kasuwa nawa ne gwal ɗin nan yanzu. In ta ji ya tashi ta siyar, kuma an magana ta ce ai ba zakka saboda kwalliya ake da shi. Na kwalliya ɗan kaɗan ne, amma in yayi yawa har ya kai wannan adadin to ya zama na arziki. A gan shi a wuyan talaka mana. Malam, menene hukuncin shan maganin tsayar da jinin al'ada domin in samu cikakken azumi? To ai ko ma dai kin yi al'ada ai zaki samu cikakken azumin tunda zaki rama kwanakin da kika yi al'adar. Da ramawan da yi a Ramadan din duk ɗaya ne tunda uzurinki na shari'a ne. Amma malamai sun ce babu laifi in kika tambayi likita ya gaya miki cewa babu cutarwa. Amma wata zaka ga tsaye da al'adan kuma sai ya haifar da matsala ranar da zai dawo na watan da aka ɗauke shi ɗinnan, tunda ba zubewa ya ba, sai ka ga kuma mace al'adarta daga nan ta rikici. Da yawa mata za su sha al'ada, za su sha kai maganin da zai tsaye musu da al'ada don su yi aikin haji ko don su yi umara ko don su yi azumi ko don su samu itikafi ko don su samu daren lailatul qadari. Ƙarshe kuma sai ka ga in ya sake dawowa saboda an tsara na wannan watan, sai ka ji ta ce ya dawo yana mata wasa. Da wuya ya dawo normal.
Da wuya ya dawo normal in dai har aka tsaye da shi. To wannan ko sai ya zama matsala, ta zo ce ta tambaya, akramaka Allah, na sha maganin tsaye da al'ada ko na sha maganin family, kuma yanzu family planning, yanzu kuma gashi al'ada ta rikici. Ake kika rikita ta. Tunda dai Allah ya miki sauƙi, ana yin aikin haji ana jinin al'ada, abu ɗaya ne ba a yi a cikin aikin haji. Me shi?
Tawaf.
Dawafi. Kin ga da kin samu tsarki ki zo ki dawafinki. In Ramadana ya zo kwanaki uku kike ko shida, sai ki sha waɗannan kwanakin, daga nan sai ki ɗora. Amma in kina son ki sha ɗin, to ki tambayi wanda zai baki maganin, shin babu wata cutarwa da za ta biyo baya? In ya ce babu, kina iya sha. Amma fa ba mazhaban Malikiya ba. Su mazhaban Malikiya in daidai lokacin jinin al'ada ya zo sai kika tsaye da jinin, jinin fa kika tsayar ba lokacin ba. Su a gurinsu wannan kwanakin duk da jini bai fito ba, to fa al'adar tana nan kin riƙe ta ne, duk da sai ya zubo za a yi hukunci. Amma a cikin Malikawa akwai wanda suke ganin tsayar da jinin al'ada ta hanyar shan wani magani, Imam Malima yana ga makaruhi ne, kamar yadda ya faɗa a Muwadda. A sha magani don a tsaye da jinin al'ada ya ce makaruhi ne. To amma in za ki sha ɗin babu matsala ki sha, amma ki je ki bincika cewa ba zai cutar da ke daga baya ba. Malam, ina aiki da mashin mai kafa uku, sai na ɗauko wa wani itace, sai da na kai masa icen sai na fahimci gidan giya ne. Na kai, menene matsayina? Kaga matsayinka baka da matsala, saboda sai bayan ka ɗauko ka gane, gobe sai ko ka kiyaye abin duk da kai baka sani ba, ba za a kama ka da shi ba ko. Amma da misali tun farko ka san inda za a kai, kaga duk wani abu da zai taimaka wajen saban Allah kaka shiga ciki. Da wai ka ce a ni ina kai mutum kasuwa ne ko rumfarsa, kai ko ba musulmi ba ne zan ɗauke ka, amma sai dai kai ka kasuwa, kai ko musulmi ne kai ba zan ɗauke kan kai ka wajen laifi ina sana ba. Amma ko ina kake so ka je kai harkokinka na rayuwa zan iya kai ka. Amma mu a musulunci an hana ta'awunu alal ismi wal udwan, wa ta'awunu alal birri wat taqwa, wa la ta'awunu alal ismi wal udwan. 50,000 daga barista Awal Sunusi, ya ce a saka asusun marayu a yi masa addu'a, yana da bukatu, Allah ya amsa masa. Qur'ani guda ɗaya daga wani bawan Allah da atamfa guda uku daga wani bawan Allah, duka dai suna son a yi musu addu'a a sa asusun marayu, Allah ya amsa musu. Addu'o'i, malam dan uwanmu ne aka yi masa sharrin satar shanu 13, kuɗinsu ya kai miliyan 13, muke roƙon addu'a Allah ya kuɓutar da shi. To mu ba za mu ce ba za mu faɗi kalmar sharri ba sai abin da shari'a ta fito da shi. Kawai ka ce ɗan uwanka ya shiga matsala a yi masa addu'a, ba ka da tabbas ya yi ko bai ba, yanzu sai abin da shari'a ta ce. So ba za mu ce sharri aka yi masa ba tun da ba mu riga an gama shari'a ba, ko kuma kai baka san me ya faru ba. Abin da yasa nake Nana ta irin waɗannan, diwa wata za ta yi maka waya, akara makalla an kama mijina, dan Allah ku taimaka ku shiga, sharri aka yi masa. Malam, in ka je aka ɗauko maka kes ɗin sai da gudu zaka bar gurin. Ita bata san me yake yi ba. Ya je yanzu akwai wanda sana'arsa barayin shanu, in suka sato shanun to shine kwastoma dillalinsu da ke kai musu kuɗi ya siyar. Idan aka sato shanun akwai inda za a faɗi area da za a tara su, sai a yi masa waya, shi kuma sai ya je da tirela sai a kwashe a kai a siyar. Malam ya zo ya jira a wata unguwa a cikin garin Kano, ya jira a wata unguwa, ya siye filayen mutane, katon gida, ya dinga rabon abinci, ana ga wani mai arziki ya zo, Allahu akbar, mai arziki ya zo. Malam ya ga wata budurwa nan da naka ce an bashi, ba uwa ba uba ba dangi ba kowa, ba bincike, saboda ya zo da kuɗi. Ashe mutumin nan ɓarawan shanu ne. Idan yan fashi sun yi fashin shanu, shi yake ɗiba ya kai musu kuɗi ya siyar. Kuma ya zo ya ɓoye kansa a cikin jama'a. Bayan ya yi amarya ana ta biki, yarinya ta yi sa'a, masu mata hassada na yi, masu mata murna na yi, ta auri mai arziki mai katon gida, yan uwanta wasu na jin haushinta, wasu suna bakin ciki, wasu suna mata murna, Allah ya rufa mata asiri. Sai aka kama barayin shanun. Kun san dama an ce rana ɗaya ta me, rana ta waye? Rana nawa ce ta ɓarawo? 1000. Ta mai kaya fa? To in Allah ya taimaka rana ɗaya sai a danke shi, sai kuma a rushe kwana dubun gaba ɗaya. So da aka danke su barayin shanu da suka ci bugu, sai suka ce ga dillalinsu wannan sun saci shanun, ga inda suke kaimar. Suka faɗi inda yake, aka ɗebo motar sojoji da 'yan sanda da ɗaya daga cikin barayin a ɗaure, aka taho da shi. Ana unguwa mala ana ta shan daula. Malam sai aka zo an kewaye gida, an ce kowa ya fito da ke gida ya shiga mota, duk barayi ne. Har amarya aka saka, har 'yan amarya duk aka zuba su a mota. Sai kuma aka dana, oh Allah ya so ni, da ni ya ce yana so, oh Allah ya taimake mu.
Malam, da kyar aka kuɓutar da iyayen amaryar nan da yarinyar nan, cewa ba su sani ba, amma shi ya riga ya tafi, tun ina jin ma an harbe shi. Kaga irin wannan abubuwan bai kamata kawai ka zo ka ce mana mutum sharri aka yi masa ba, sai dai ka ce in yana da gaskiya, yana da gaskiya, to Allah ya kuɓutar da shi. Idan kuma wato ba shi da gaskiya, to Allah ya sa a karɓi haƙƙin mutane a kansa. Don ko ɗan uwanka ne, ba za ka so ya cuci wani ya tafi lahira da haƙƙin jama'a ba. Kakka goya wa ɗan uwanka baya akan abin da ka san yana yi na ƙarya, na zalunci. So da haka addu'ar da za mu mai fuska biyu ce: idan zaluntarsa za a yi, to Allah ya kuɓutar da shi. Idan kuma shi ne ya yi wannan abun, to Allah ya kuɓutar da mutane haƙƙinsu a kansa. Wannan shine addu'a ta gaskiya. ‘Yar uwata ba ta da lafiya, ina so a sa ta addu'a, to Allah ya ba ta lafiya. Ba ni da mahalli, a sa na addu'a Allah ya bani, to Allah ya baka mahalli. Mahalli babban abu ne a rayuwar mutum, da gidan da zaka zauna da abin hawan da zaka hau suna daga cikin arzikin duniya. Abu huɗu: Allah ya baka mace ta gari. Kaga masifaffiyar mata musifa ce. Allah ya baka gida yalwatacce, ya baka abin hawa mai kyau, kuma ya baka makota da abokan arziki. Wannan shine arzikin duniya. Mu ɗaliban medicine, a sa mu addu'a Allah ya ba mu sa'a. To Allah ya ba ku sa'a, ɗaliban medicine. Yanzu ma na ga yata da take karatun medicine a Sudan, ita ma ta yi min test cewa za su fara jarabawa, da ita da mijinta duk medicine suke yi. So da aka yi musu addu'a Allah ya ba su nasara. To ita ma sai a sa ta a cikin ɗaliban medicine ɗin, ita ma a sa ta a ciki, da ita da mijinta duk suna karatun medicine. To Allah ya bani miji na kware. Har yanzu mai miji na kware din ce ko kuwa ta ce daban? Waccan ta samu? To da ke da wacce ta ruwaito da wacce ta rubuto da duka, Allah ya baki miji na kware, Allah ya sa ke ma ta kware ce. Domin wata ba ta kware ba ce, amma tana son miji na kware, sai miji na kware ya zo, malam, ta dinga wujijjiga shi, ta dinga wuji-wuji da shi, tana Nana shi da ƙasa. So da haka in ba ke ta kware ba ce, alkhabithatu lil khabithina wal khabithuna lil khabithat wat tayyibatu lit tayyibina wat tayyibuna lit tayyibat. Muna so Allah ya haɗa nagari da tagari, tagari da nagari. Wata jarrabawarta, malam, mutuniya arziki ce, amma sai Allah ya raba, ya haɗa ta da miji mara mutunci. Wani ko mutumin arziki ne, sai Allah ya haɗa shi da mata mara mutunci. Wani kuma dama ba shi da mutunci, ba ta da mutunci. Saboda haka in ya kai naushi, ta kai naushi. In ya yi ashariya huɗu, ta yi masa cikin carbi, sai a zauna lafiya. Ta yadda musifaffe na yadda musifaffiya ce, duk abin da yake ji ya iya. In ya turo hularsa gaba, ta turo dan kwalinta gaba. In ya ɗamara, ta ɗamara. In ya ɗauko bulala, ta ɗauko muciya ko taɓarya. Sai a ci kowa ya sauke, a daidaita, a rufe da addu'a. Kaga duk musifafu ne. Wani kuma salihi ne da saliha, mala, ita tafiya, ita zaman lafiya, ba cuta ba cutarwa, ita ta kirki, shi na kirki. Wani har littafi ya wallafa, Ibtila'ul Akhyar bin Nisa'il Ashrar. Wasu mutane a tarihi, mutanen arziki da Allah ya jarabce su da mata kangararru, ya faro tun daga annabawa. Akwai Annabi Nuh, akwai Annabi Lut. Allah ya ba mu kissan matansu a cikin Suratul Tahrim. Ga su annabawan Allah ne, manzanni, mursalai, amma Allah ya jarabce su da mata waɗanda ko imani ma ba su yi da su ba. Wakila dakhulan nara ma'ad dakhilin, an zo shiga wuta ma da su za a shiga. Saboda haka ki ƙoƙari ki gyara halayen ki, ke ma ki zama ta gari, kan mu sa a baki na gari ki tawalar da shi. Sauran bukatu Allah biya kowa bukatarsa ta alheri. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.